Ai ku abin da ba ku gane ba, duk wanda ya dogara ga Allah, ya thiq bihi, wanda ya dogara ga Allah ya galibu, to shi ka rinjaya. Don fa inna Allah azizu, Allah marinjayi ne, galibun ala amrihi, Allah mai rinjaya ne ga al'amarin shi, hakimin, Allah gwani ne ƙwararre, fi sun'ihi, ga aikinsa. Tun da ya fara aiki ba a taɓa ganin kuskure ba. Duk aikin da Allah zai yi ba ka ganin kuskure. In ka sa ido kawai hikima za ka gani ciki. Yanzu ɗauki ruwa, ruwan sama waɗanga, in dai ka kalle su kala guda ce, ko ba kala guda ba ne? Kala guda ne suka sauko suka taɓi ƙasa, amma da suka taɓi ƙasa kala haƙƙi nawa ke hita ga ƙasa? Ka gani, ruwa guda, amma wanga haƙƙi ya hito sai aka kira shi mangwaro, wanga haƙƙin da aka kira sai aka ce gwaiba ce, wanga kuma aka ce mashi ayaba ce, wanga aka ce lemu ne, wanga dawa, wanga masara, shinkawa, da wanda kuke ci da wanda ba ku ci, kalar ruwa guda. Kai in ba hakimin ba, wa ka iya haka? Sai hakimu. To wannan yana cikin abin da ke gudun Allah cewa mai hikima ne. Sannan kamar yadda na faɗa, idan Allah ya haɗa haɗin da ya yi, kai in gare ka ne zai ga haɗin bai ba, amma in Allah ya yi haɗin zai ga ya yi. Yanzu da shadda wurin ba haya da rijiya ana haɗa su? Saboda shadda wurin ƙazanta ne ko? Rijiya fa wurin da ake ɗiba ruwa a sha a yi ibada, wari za su yi ko? To yanzu majina, idan mutum ya zo ya hata maka majina, girmamawa ce ko wulaƙanta? Ƙazanta ce. Baki me ake sa mai? To sai aka ɗauko hanci aka haɗa shiga shiga baki, kuma haɗin ya yi. Kai ko in ka haɗa rijiya da shadda haɗin bai ba. Wallahu hakimu, shi Allah hikima gare. In yau aka ce bari a cire hancin, tun da nan wurin baki kayan daɗi muka sawa, kunun zaƙi nan za a sa, wani soyayyen ƙosai nan za a sa, wata gagararrar soyayyar kaza nan za a sa, mangwaro nan za a ko. To sai aka ce to yanzu bari a ɗauke hancin, tun da ya yi kusa don majina na zuba wajen, bari a kawo shi daidai nan, in ka tashi hata majina sai ka riƙa haka. Kaga zaman Allah hakimu. Sannan gariba yanzu nan da na yi dibi nan, abinda abba yana ba ni ganin shi, sai wani ya zo ya ce, ah, to ai tamamul hikimati ya zan gaba da baya ya zan kana hange. To sai aka tsira man ijiya guda nan guda nan, don wanda duk ya to baya gare ni ina gani ne. Huskan na kyau. Zaman Allah hakimu. Haka in ka ci gaba da biya duk ayyukan shi gaba ɗayansu, duk wanda ka ɗauko yadda ya aza shi da an canza, za ga abin ya canza bai kyau. Wannan shine ke gudun Allah hakimun ne fi sun ihi wurin aikinsa. Walau tara.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق.
Walau tara, inda ka gani ya Muhammad, idh yatawaffa allazina kafaru mala'ikatu, lokacin da mala'iku suke karɓar rayuwar waɗannan da suka kafirta, yadribuna, suna bugun su, suna bugun su, alhali bugun da suke masu suna bugun su ga huskokinsu, wa adabarihim, da bayansu, bi maqami'in min hadidin, da wani kulki na bakin ƙarhe ake tiƙarsu. Lokacin wanda za a hidda ran, lokacin da ake musu wannan tulla ɗin da wani irin bakin ƙarhe, sai a gwabra ana son a hikkai da rai ɗin saboda wannan zai'ati. Suna bugun su bi maqami'in min hadidin, da wani kulki na bakin ƙarhe, wa yaquluna lahum, suna ce musu, zuqu azabal hariki, ku dandane azabar ƙuna, ai annar ta wuta. Wa jawabu law, tunda can an ce law tara, inda ka gani ko, to ina jawabin? Dami zai faru? Sai aka shahe jawabi din, taqdiruhu law tara La ra'ayta amran aziman. Inda ka gane su, su kahirai, sa'ad da mala'iku ke tiƙarsu suna abin gan za su karɓi rayukansu, to wannan lau da aka ce, da mi za ka gani? La ra'ayta amran aziman, da ka ga al'amari mai girma. To sai aka shahi, ko ba a ce haka nan ba, an san kai ga ƙaddartawa za ka iya hararo cewa akwai jawabin lau ɗin. Zalika ta'azibu.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Zalika ta'azibu, kaga wannan azabtarwar da ake masu ba gaban za ake yin ta ba, akwai dalili. To me a dalili? Bima qaddamat aidikum. Allah ya ce wannan azabar da mala'iku ke ɗanɗana muku ta faru ne sanadin abin da hannayenku suka aikata. Ba haka nan aka yi muku ita ba. Ubbira biha duna gairiha, aka yi bayani da ita ba wanda ba a zo da waninta ba. La'anna akasar al-af'al, saboda mi da aka ce zalika bima qaddamat aydihim, wai dan mi ba a ce zalika bima qaddamat aynahum, zalika bima qaddama famahu, zalika bima qaddamat rijlaihi, ko tunda ai duk gabobi ne na jiki, kuma duk ana saba ma Allah da su, amma sai aka keɓe hannuwa kawai duna gairiha, ba ambaci wata ba sai aka yi hannuwa. Shine malam ya ce li'anna akasar al-af'ala, saboda mafi yawan ayyuka tazawalu biha, da hannu ake amfani. Ɓarawo ba hannu, mazinaci ya zo ba hannu, ba hannaye. Dama dama a ce makaryaci ko ba hannu yana iya yi, mai kallon haram ko ba hannu yana iya yi, amma dai mahi yawan ayyuka za ka isko cewar hannu na taka rawa ƙwarai da gaske. Mutum ya anshi suhurin gona, sai aka yanke hannayen, ina magana aiki? Wanda ke son ya jawo ruwa ga rijiya, mi zai taimaka mashi? Wanda ka son shi hau icce, da mi zai amfani? To mai faskarewa kaga da hannu. To wadda tana son ta yi surhe sa sanwa, kaga kenan ashe don haka aka keɓe hannu kaɗai aka ambace shi, aka ce zalika bima qaddamat aydikum, saboda mai yawan ayyuka da hannu aka yin su. Ga su awo, awo na sikeli, awo na tiya, kaga duk sai da hannu. Sana'o'i ga sunan, masu soya gyaɗa, mai tuya ƙosai, su wara, su masu harkar biredi, kai ko mai shayi fa ina ganin. Ka gani yanzu ga roba nan an zo da kunun zaki cikinta, da miya gaya wani ɗaukowa kadai, kaga sai da hannu don ya yi ganwa a zo mashi, kaga ka gani. To shi yasa malam ya ce a ubbira biha, sai aka yi fassara, aka sa hannuwa, aka yi bayanin hannu kawai, duna gairiha, ba a ɗauko waninta ba cikin gaɓoɓin jiki. Ya ce li'annal afa'ala, saboda mafi yawan ayyuka tazawalu biha, da hannu ake amfani. Duk ayyukan da za a gani da hannu ne ake amfani. Direbobi ne, 'yan kabu-kabu ne, teloli ne, masu gyaran rediyo, kai kowa ya za ka buga sai ka biɗi agajin shi. Ce don haka aka yi amfani da wannan kalma ta ƙaddamat, bima ƙaddamat aidikum, ba ce bima ƙaddamtum. Haka yan ce bima ƙaddamtum kenan komi da komi na nan ciki. To amma sai aka ɗauki hannu kadai aka ambata, aka bar sauran gaɓoɓi. Wa anna Allah laysa bizallamin lil abidi, kuma lalle Allah ba mai zalunci ba ne. Wannan kalma an zo da ita a cikin siyagul mubalaga ga masu ilimin tasarifi, amma ba shi ake nuhi ba, ba ta fassaruwa da yadda ta zo. Don in ka ce Wa anna Allah laysa bi zallamin, zallamin mai yawan zalunci, shi azzallam. To in ka ce Allah ba mai yawan zalunci ba ne, kenan ba ya da yawa, yana yi kenan. Don haka nan ko da aka yi amfani da tuna haka kana cewa fa'alun lima yuridu, mai yawan aikata abin da yake so. To kaga waccan da ma'anarta ce ta sewul mubalaga ɗin. Amma na a ce zallamin, a ce Allah bai zan mai yawan zalunci ba, ka tabbatar mai da ɗan kaɗan. Don haka nan da aka ce wa annan Allah laysa bi zallamin, ana nuhin laysa bi zalimin, ba mai zalunci ba ne ko ɗan kaɗan ba yayi. Ai bizi zulmin, Allah bai zan mai zalunci ba, ba wai da yi shi da yawa ba, lil abidi ga bayan shi. Fa yu'adhibuhum bi ghairi dhanbin, ballantana yayi masu azaba ba tare da sun yi laifi ba. Duk wani wanda kaga na ihu akwai abin da ya ba yadda za a yi a ce ba kai ma Allah komi ba, shi ce a kai ka hawiya, ko ya ce a kai ka habu habu, ko ya ce a kai sakara, ko ya ce jahim, ko ya ce hudama, ko ya ce sakara, ko lazza, ba ya cewa. Don haka duk wani wanda ka gani to akwai wani abin da ya. Sannan duk wani wanda ka gani aljanna ba wai aikin ba ne, amma dai sanadin aikin ne, sanadin aikin ne. Saboda yan aka tsaya aka ce za a yi tiriyan tiriyan, yan aka ja lissahi, to ciko zai biyo. A to in kana dibin cewa to mu aljanna ko da aka kawo mu, ai sallolinmu ne, ai zakkanmu ce, ai kaza ɗinmu ne, to ganin da aka baka shi kowa ai mai kiyasi zai kai miliyan nawa, tunda ka san yadda ɗinta aka samu misali. Ka gani yanzu ka diba haƙora waɗanda da aka baka, duk wani gagararren ƙashi sai da hakan na ijiya kake sai ka ɗan runtsa, kana runtsa kamar rance ka rance ne. Kabiru mai bulo ya rance sai ya fasge shi. Ka gani? So duk wani abu, duk wani na wata na'ura wadda Allah ya yi mana, da za a ɗauko a yi mata ƙiyasi, sai ka iski ƙila ga ƙwara guda daga cikin ɗaruruwan da aka yi mana, to za ka iske ƙwara guda, na'ura ƙwara guda duk tana canye abin da muka yi. Tun yanzu misali mu ɗauki hankali shi kaɗai, a ɗauke shi shi kaɗai. Yanzu mutum yana ba da tiriliyan nawa a bashi hankali? To shi yasa idan aka shiga aljanna, shi ne manzo Allah ke cewa babu wanda aikin shi zai sa shi aljanna. Sahabbai suka ce har da kai? Yace har ni. Yace sai dai rahama Ubangiji. Sannan duk wanda Allah ya ce ma don mi kai kaza, dan wuta ne. Saboda duk ansar da zaka bayar fail, don an riga an yi programming ɗin ansar. Duk ansar da zaka faɗi in dai ya ce don mi, to duk ansar da zaka kawo ba dalili ba ne. Amma ya Allah na son mu da rahama, zai ce na ce ba ni son ayi kaza ka yi, iyaka ka tabbatarwa eh lalle, kuma na ce kada ayi kaza kuma ka je ka yi. To duk wanda Allah ya biyo mu wannan sigai, daga ƙarshe Allah zai ce to je na yahi maka. Amma ya ce why, no reason. Duk abin da zaka lalabo ba ansa ba ce. Na'am. To shine na Allah madaukakin sarki yake magana cewa tilka sunnatullah, wannan hanya ce ta Allah almadiya wadda ta wuce, allati la takhtalifu, wadda ba a samun saɓani a cikinta, wala ta tabaddalu, kuma ba a hurhurata. Wa dhalika huwa al-masirul mahtum, wannan shine makoma wadda ta ƙarshe, li kulli man yushriku billahi, duk wani wanda yake hada Allah da wani, wa yakfur bihi, ya kafirce ma Allah, to ina haka Allah zai mashi. Don ka gane ba yau aka fara ba, kuma ba sabon abu ba ne, sai Allah ya fara lalabo maka cewa ai an taɓa yin haka nan, kamar suwa.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب.
Don ka gane wannan ba sabon abu ba ne ga Allah. Duk wani wanda ya turo ya mai shirka, ya haɗa shi da wani, ya kira ya ce ya bari, ya ƙi bari, to Allah ya karkare da su. Ba yau aka fara ba, sai Allah ya fara ba da misalai, ya ce kada abi ali fir'auna, kamar ɗabi'un mutanen fir'auna ne, ai ka adati, kamar al'adan mutanen fir'auna, wallazina min qablihim, da waɗanda suka zo gabaninsu, irin samudawa, irin adawa, irin mutanen Annabi Ludu, mutanen abin Annabi Ibrahim alaihi salam, mutanen Nuhu, duk waɗannan sun gabaci abin nan mutanen abin nan fir'auna. To amma kafaru fi ayatillah, sun kafirce ma ayoyin Allah. To Allah ya sa musu ido? Fa akhadhahumullah, sai Allah ya kama su bil iqabi, ta hanyar azaba, bi zunubihim, amma ba don wata kiyayya tsakanin shi da su ba, ba don sun hito gari kaza ba, ba don suna yan gidan wane ba, a'a, bi zunubihim, Allah ya musu azaba gane saboda zunubansu. Ba don wai bambancin unguwa ba, ba kabilanci ba, bi zunubihim, Allah ya yi ne don zunubinsu. Jumlatu kafaru wa ma ba'adaha mufassaratun lima qablaha. Jumlan nan ta kafaru da abin da ya zo bayanta, wadda ta zo bayanta, suna fassara abin da ke nan gaba kenan. Inna Allaha qawiyyun. Don tunda aka gwada maka cewa kada abi ali fir'auna wallazina min qablihim kafaru bi ayati llah fa akhadhahumullahu bi dhunubihim, to wannan jimlar da aka faɗi ita kaɗai ta isa ta gwada maka cewa to Allah ko mai tsananin azaba ne. Shi ne yaka magana cewa ta fassara abin da ke tahi na cewa inna Allah qawiyyun, Allah mai ƙarhi ne, alama yuridu, ga abin da ya kasnuhi, shadidul iqab, mai tsananin azaba ne. To kaga sai Allah ya ci gaba yana cewa:
ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم.
Zalika, kaga wannan azaba wadda aka yi makahirai, bi anna Allah, saboda Allah, ai bi sababi anna Allah, saboda Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin, Allah bai canza muku ni'ima in ya baku, hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In mutane suka bi canji sai ya canza, amma in Allah ya ba mutane ni'ima to bai canza masu, zai basu da abinsu. Yanzu ni'imar da ya ba mu ta zaman lahiya, ai ba shi ya canza ba, wasu wawaye cikinmu ne suka bi canja, inda suka zo suka ci gaba da wulakanta littafin shi. To tunda an wani wulakanci da ni'imar da ya bayar, saboda ana ganin ana zanne lahiya, to sai ya canza, sai ya zanga shi nan yanzu suna wani littafi wai Jiki Magayi. Akwai wani littafi na wasu haka nan ko, Jiki Magayi. Yanzu ga yana abin ya zama Jiki Magayi. Eh, shi din ne. Amin, amin. Allah baya canza ma mutane ni'ima wadda ya masu hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai in su sun canza da kansu. Ai ba zai canza ni'ima ba ya mai da ita azaba, sai in mutanen suka nema ma bi anfusihim. Ko wuta da yayi, shi ya haɗi da kai ne ya ce bai ta don musulmi ba, bai ba gaba ɗaya asalin ya ƙi shirya wuta, bai ta don musulmi ba. Amma shi musulmi in ka gashe wuta on request ne, shi ya yi request ɗin. A cikin Bakara ba ya faɗi ba, ya ce mi game da wuta? Uiddat lil muslimina. Kaga da ya yi ta ya ce ya tanade ta ne lil kafirina. To in kaga musulmi ciki fa, kaga request ne, bidaye ya kai application cewa shi dai ya ga ya kamata yana son ya ɗan je yadda zahinta yake. Duk musulmin da ya gani wuta to on request ne, amma shi Allah da ya taba yi ta don shi ba. Haka kuma ya gaya mana uiddat lil kafirina, na tanade ta don kahirai. Kaga bai ce ya tanade ta don musulmi ba. Yawwa, to shine nan Allah yake magana cewa Allah baya canza hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Ay yubaddilu ni'matahum, sai sun canza ni'imar su, kufran, suka koma ga kafirci. Kab tabdili kuffaru Makka, kamar yadda kahiran Makka suka canza id'amihim, ciyarwar da Allah ke masu, min ju'in, daga yunwa, wa ta'aminihim, da amincin da Allah ya ba su, min khawfin, daga tsoro. Wa ba'asan nabi sallallahu alaihi wasallama, ko wa ba'asan nabiyya sallallahu alaihi wasallama ilaihim, ya aiko musu annabi sallallahu alaihi wasallama. Bil kufri, sai suka zan suka yi kafirci, wasaddi, sai suka kange mutane an sabilillahi, daga fahimta a hanyar Allah, wa qitalil mu'minina. Duk wannan bai ishe su ba, sai suka koma suka ɗaura ɗamarar yaƙi da muminai, suka ce lalle dole ne su abin ga. Tunda mun gani inda Allah ya bayani cewa li ila fi Quraish ila fihim rihlatash shita'i was sayf. Iyaka abin da ko da suka taso, babban abin da suka yi yawo na su je kasuwanci Sham. Rihlatash shita, su tahi lokacin sanyi, was sayf, su yi tahiya lokacin bazara, a je a zo da abinci. Ba a kai musu yaƙi, ba su da yunwa, ba su da ƙisa. Sannan duk wanda ka gani ko ya maka wani abu, in kun game da shi a cikin Makka ya tsira, ba ka iya ce mashi komi. An ba su dawwammamen zaman lafiya, ga ana ciyar da su. Aka aiko musu manzon Allah, suka kahirce ma ni'imar. Da suka kahirce ma ni'imar, sai ga su sun hita sun je Badar, an sabata su. Ko ba ya kai take nan ba? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai ga aka biyo su har gida, fatahu Makka. Nan take suka tsorata. Annabi da ya ga sun tsorata, sai ya ce duk wanda ya kulle gida ne ya ruga da gudu ya rufe gida, ku ƙyale shi ya tsira. Duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan, ku ƙyale shi ya tsira. Duk wanda ya fada Ka'aba, ku ƙyale shi ya tsira. Haka sallallahu alaihi wasallam ya ta yi. To kaga Allah yana ba su abinci, ba su ƙasar su ba ta shuka, ba a shuka. Wani lokaci sai a yi ruwa sau guda ga shekara, wani lokaci sau biyu. Amma in ka isko ayaba ko nan Jidda ka tsaya, in ka isko ayaba kamar lokacin da ana yin ayaba nan wurin hadama ga inda ta koma gidaje, za a gane ta kamar nan kamar da ka ɗan zagaya baya kana isko ta. Komi kawo masu ake, amma kuma sun hika arhashi. Sai ga ɗan kasuwa ya tashi daga Kano ya je Jidda ya lodin kayan abinci, su shinkafa da mi, ya kawo Najeriya ya sai ya ci riba. Kai nan shikka ta kuke, su can ba su shikka. Na'am. To shine wasaddin an sabilillah, suna kange mutane daga fahimta addinin Allah, wa qitalil mu'minina, da yaƙan mu'minai. Wa inna Allaha, tabbas haƙiƙa lalle shi Allah, sami'un, mai ji ne ga maganganun da kowa ka yi, alimun, kuma masani ne. Jin Allah kawai abin da ake so gare mu imani. Allah ya siffanta kanshi da ji, to mu yadda Allah na ji. Amma magana ya yake ji, wannan kan mu wahala kanmu, saboda kai ka san dai ba irin ji na ba ne. Tunda yanzu mutanen homo ana can na ta surutai, kai na waje mana suna nan suna maganganu, na san me suke cewa, kai ka san me suka waɗi. Kaga ashe jin shi ba irin in irin wannan gare mutum nawa zai saba bai san ya an yi ba. Kaga ashe yana ji, amma ba irin ji na ba, ba irin naka ba. Yaya yake shi ya san yadda yake, shikenan sai zama an huta. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da ya siffanta ma kai ne shi, to za mu bar shi da wannan abun cewa lalle mu yarda cewa eh yana da sani. Da ya ce sami'un ne shi, mu yarda yana ji. Da ya ce basirun ne shi, mu yarda yana gani. Kai daga nan yanzu aka miƙe ko ba itatuwa da waya ka hango rijiya, rijiya tsakar dawa. To kaga in yazan ganin shi irin naka ne, ai akwai matsala, sai zan bai hango wasu wurare. To duk abin da ya siffanta, to mu ɗauka yana da abin. Amma magana kaifiya, kamar yadda Maliki ya ce ne da ana tambaye shi game da istiwa'i, ya ce istiwa'i malumu wal kaifa majahulu wa su'alu anhu bid'atu. Ba haka Maliki ya ce ba cikin risala? Da aka ce arrahmanu alal arshi istawa, wai zai aka zo na tambaye shi to waya ya istiwa'i? Ya ce to istiwa'i abba ku sani ba, a cewa na ya daidaita shi abin da kuka abba ku sani ba. Ya ce istiwa'u ma'lumu, kowa ya san istiwa'i, amma wal kaifiya ya ce majahulun, yadda yake A can garin al'arshi din. Ya ce wannan an jahilta, ba ka ciya zanne yake, ba ka ciya kwance shike, ba ka ciya jingine yake, ba ka ciya tsaye yake. Ya ce wannan majahulu. Ya ce wasu alu anhu, kuma ka yi tambaye ni ka ce yaya, ya ce bi da ato. Haka ya hutar da kai ne. To duk abin da Allah ya siffanta kan shi da shi, kawai mu yadda yana da shi. Da ya ce yana da hannu, shi kenan, mu yadda yana da hannu. Kan mu je muna tunanin to na dama gare ko na hagu. Duk inda yake faɗi ya dama yaka faɗi. Duk inda za ka ji Allah ya faɗi, dama yaka faɗi. La akhazna minhu bishimali bil yamini. Galiban yana yawan ambaton dama. To duk hannuwayen dama gare shi, shin hannun guda gare ko biyu gare shi, ko nashi sun wuce haka nan? Yana ce mana dai yana da hannu, shi kenan mun yadda kana da shi. Yaya yake wannan ba laluran mu bace. Kadabi ali fir'auna.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين.
Kadabi ali fir'auna, kama al'adun ɗabi'an mutanen fir'auna, wallazina min qablihim, da waɗanda suka zo gabaninsu, kazzabu bi ayati rabbihim, sun ƙaryata ayoyin ubangijinsu, fa ahlaknahum, Allah ya ce mu ko muka halaka su. Ina Samudawa mutanen Salihu, ina Adawa mutanen Annabi Hudu, ina jama'a Annabi Ludu, ina mutanen Ibrahim, ina jama'a Annabi Nuhu alaihi salam, ina mutanen Isa, duk an tahi. Allah ya ce sun ƙaryata, da haka muku fa ahlaknahum, muka halaka su bi zunubihim, saboda zunubansu. Wa aghraqna ala fir'auna, fir'auna da jama'ar shi gaba ɗaya mun lutsar da su cikin ruwa. Qaumahu, mutanen fir'auna din, ma'ahu, don kada a ji mutum ya ji a ce wa aghraqna ala fir'auna, a ce ai ba da fir'aunan ba, jama'a fir'auna qur'ani ya ce. Sai malam ya ce ma'ahu, qaumuhu ma'ahu, mutanen nashi tare da shi. Kuma kamar yadda muka faɗi, har zaman yanzu ga yana nan, saboda nisan da ya yi wurin ɓata mutane, in ba a hidda shi ba mutane za su ɗaya cici a ya dai sake wuri. Ubangiji ka mutuwa, tunda ya ce ana rabbukum al'ala. Don haka sai Allah ya faɗa mana ya ce al-yawma nunajjika bi badanika litakuna ayatan liman khalfaka. Ya ce yau za a tsirar da kai. Don haka da ruwa suka game, shina wai amantu billazi amana bihi banu Isra'il. Mala'iku suka ce al'ana, yanzu za ka faɗi haka, wa kada asaita, bayan ka saba ma Allah. Fa kana min al-mughraqin, sai aka luce shi. To bayan an luce shi, sai ga ya taso bisa ruwa tim, shaidan matacce ne. Ya zo ruwa sun turo shi gehe, aka ɗauko kowa ya kewaye aka diba, kai wallahi kaushi ne shi ne i aka yi ta zuwa har zama yanzu ana nan ana zuwa ana kallon shi, yana nan gidan tarihi. Duk wanda ya je yawon buɗe ido Misra, tourism ko siyaha da Larabci, duk wanda ya je yawon tourism kace a kai ka haram, haram ba haram na ha babba, ba haram na ha'un ba, haram na ha'un Makka yake da Madina. Eh, to da ka ce a kai ka haram, to za a kai ka wurin. Da ka ce Fir'auna, sai a ce wani. In ka ce na Musa, za a kawo a gwada maka shi. Shina nan sun aza mai bargo haka nan ga gaba, daga nan wurin gaba zuwa gwiwai ba a ganin abin da ke nan, amma da ƙafafun da nan wurin hakan da gemun da komi, yana da wani gemu haka mai yawa mai tsawo. To duk da wannan gemun da komi, har zaman yanzu ga yana nan ya kame kam, shina nan. Amma saboda ɗaya lahiya da Allah ya bashi da ni'ima da ya butulce mata, cewa ana rabbukum al'ala, wai wanda ya ka wai da shi ma kaka ji aya yanzu kai ka koma shi ne kuma wai cik ma ciki abin gadin sai ya ce wai a babban. To dama aya da muka karanta ta ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin.
Allah bai tashi canza ma Fir'auna ba sai da Fir'auna ya canza maka ne, ko ba haka ba? Ga gani. To shine malam ya ce ma'ahu wa kullum min al-umam al-mukazzaba, kai duk wasu al'ummomi da suka karyata manzanni, kanu zalimina, sun kasance waɗanda azzalumai li anfusihim, amma ba kowa suka zalunta ba, kansu suka zalunta, saboda azabat ba a yi ma kowa, su za a yi ma, bil kufri, ta hanyar kafirci, wala anbiya'ihim bit takzibi, sannan sun zama sun zalunci annabawansu, sun zalunci kansu. Kanu zalimina li anfusihim wa kanu zalimina li anbiya'ihim. To ta yaya suka zalunci annabawa? Ƙaryata su da suka yi. Ka tashi yanzu kana da kima ka cikin gari, ka miƙe ka ce jama'a assalamu alaikum, a yau an ce za a yi kaza, za a yi kaza, kaza za na makaryacin banza da wuhi, ya za ka ji da gaskiyarka? Ko ƙaryar ma za ka ce faɗi, ai za ka ji baka ji daɗi ba. To ballantana da gaskiyarka. Manzanni da gaskiyarsu, Allah ne ya aiko su, su tashi su yi bayani, wani ya tashi ya buge riga dan ɗaya ni'ima da Allah ya bashi ya ce ƙarya kake. Sannan wani ya zo ya ce kai azaba kake magana, mu magana tashin kiyama ta daɗe, a kawo yanzu yanzu muke so. Kaga wannan duk zalunci ne, an zalunce su. To sai Allah ya ci gaba yana cewa to ana gudun cewa lokaci anan nake ganin ya kamata mu takaita, sai kuma gobe in akwai rayuwa da lafiya za mu dora inda muka aji. Abin da muka yi daidai Allah shi ba mu lada, kurakuran mu Allah shi yahe mana, abin da muka gane Allah ya ba mu ikon aiki da shi, wanda mu gane ba Allah shi ganar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Duk wanda a sarki haka suke ce mashi Fir'auna. Duk wanda a sarki. Don haka yanzu in ka zo gidan tarihi din ka ce kana son Fir'auna, sai a ce maka wani, sai ka ce na Musa. Yanzu in ka zo misali abin nan ka ce sarkin Katsinan Gusau, akwai wani wanda kaka nuhi yau, amma in ka ce Kabir Dan Baba ko ka ce Ibrahim Bello, yau to irin haka nan. Na'am.
Shikenan. To alhamdulillah, anan ne aka zo ƙarshen tafsiri na wannan rana. Allah shi amfanar da mu da abin da muka saurara kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Har yanzu ana nan cikin Suratul Anfal inda aka tsaya aya ta 54, wanda gobe idan Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana za a ci gaba daga inda aka tsaya.
Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ka mana muwafaka, Allah ka ba mu dacewa, Allah ka sa mu cika da imani. Wayanda ba su lafiya Allah ka ba su lafiya. Yan uwa musulmai na asibiti da na gidaje muna fatar Allah ka ba su lafiya. Malam da ya mana wannan karatu muna fatar Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ka ba mu iko da aiki da abin da aka karantar da mu. Allah ka mana gam dakatar da aljanna firdausi. Yan uwa musulmai da suke cikin halin kakanikayi na wurare daban-daban muna fatar Allah ka ba su mafita. Allah ka yaye musu, mu kuma Allah ka tsare mu, ka tsare mana dukiyoyin mu, ka tsare mana mutuncin mu, ka kare mana garuruwan mu. Allah ka sa muna daga cikin wanda za a yanta a cikin wannan wata. Bi barakati Allahumma izzal islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir alaka da ad-din wansur ibadaka al muwahhidin ya rabbal alamin. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.